Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan wata Kirista a jihar Sokoto ta yi kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta, wanda dakarun kare addinin Musulunci, wato ɗalibai a wannan makaranta, suka zartar mata da hukuncin da ya dace da ita, wanda sanadiyar haka suka aika ta barzahu, ba kuma su ƙyale gawarta a haka ba, sai da suka ƙone gawarta. Wannan abu da wannan ɗalibai suka yi ya jawo cece-kuce a duniya, musamman a jihar Sokoto, wanda a sanadiyar haka sarkin musulmi ya zarge su da ɗaukan doka a hannunsu. Wannan ya sanya fusatattun matasan suka mai da martani ga sarkin musulmi cewa ba doka suka ɗauka a hannunsu ba. Wannan dai yanzu ya zama trending issue da yake fama ake ta tattaunawa a social media a ko'ina a faɗin wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan abu da waɗannan matasa suka yi, abin tambaya a nan, kamar yadda sarkin musulmi ya faɗa, shin doka suka ɗauka a hannunsu ko kuma a'a sun aiwatar da abin da ya kamata ne? Wannan shine tambayar da muke wa mahukunta. Muna kuma su waɗannan matasa su ma muna musu tambaya, abin da suka yi daidai ne ko kuma a'a sun ɗau doka a hannunsu? Wannan zai zama izina ga shugabanni da kuma mabiya, domin ɓatanci ga wani addini ya saɓa ma zamantakewar Bahaushe ko zamantakewar da ake a wannan ƙasa tamu Najeriya. A mutunta juna, a mutunta addinin kowane ɓangare, wannan shi zai sa a samu zaman lafiya mai ɗorewa. Ana cikin haka kuma sai ga 'yan ta'adda, wato 'yan bandit, sun afka wani ƙauye a cikin jihar Zamfara, wanda su hakan ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Sun kuma tafi da wasu, sun kuma yi ta'addancin da suka saba a wannan gari na Zamfara. Abin da muke roƙo, Allah ya kawo mana sauƙin wannan masifa, ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Idan yau kuka fara zuwa, ku daure ku mana subscription domin samun zafafan shirye-shiryenmu masu zuwa a wannan tasha tamu.